Shi ya saya ma wannan gidan?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu shi irasa wanda zai saya wa gida sai mai gadi?
Ya za ka kira shi da mai gadi a cikin gidansa? Wannan ya cin mutunci ne. Idan ya ce bai yarda ba, kotu za ta iya bi masa haƙƙinsa.
Ba mai gadin ba ne?
Bayan kira shi da mai gadi ba mai gadin mu ba ne ba.
Da Allah, ku waye min da kai akan abin da ke faruwa. Na kasa gane me ke faruwa.
Kansa bai san shi kanshi ɗauro zargo masa igiya kawai suka yi, bai san inda ya kasa kawo shi.
Abin da yake faruwa ke son ji, baba.
Eh, saboda har yanzu na cikin duhu.
A bikin yaye ɗalibai yarka ta yi kuka ta roki Allah da ya saka muku akan cin mutuncin da cin zarafin da wayannan mutanen suka yi muku. Sai kuwa aka yi dace, sai kuka a gaban mai tausayi wanda baya son ganin hawayen talaka na zuba. Wanda Allah ya bawa zuciyar share hawayen duk wani mai kukan bakin ciki ya soya masa da na farin ciki. Yarima sai da ya zubar da hawaye saboda wulakancin da aka yi muku. Kuma ya ɗau alwashin sai ya rama muku rama ko irin ta hanyar daɗaɗawa hatta wanda ya cutar da ku.
Ai dan kula butu, mu ta ina aka daɗaɗa mana.
An sai gidanku da daraja sama da riɓi. Wai ba ku ba ne jiya kuke murna kuna farin ciki?
To yau ba ma murna.
Wallahi da na san wannan za a sayar wa gidan nan. Billahi azimu, ko nawa za ku sayar shi gidan nan? Allah ba zan sayar muku.
Kai kar ka fara. Ka karanta kalamanka, kar ka faɗa abin da zaka jawo muku masifa da zaman gidan yari. Kamar yadda ka ji ya faɗa, mu wakilan Yarima ne mai jiran gadon mulkin garin nan. Sannan kuma idan baka sani ba, kowaye mutum a fada talaka ne shi, ko da jikan ɗan ƙaruna ne.
Ku fita!